Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 26. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda a hafa Alhaji yaron nan laifinsa ragagge ne. Ga dai ƙatuwar mai laifi nan ita ce ta fara ƙirƙiro da batun kulki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Duk wannan kwaɓar ita ta kwaɓa sa. Ya zai yi da ita tunda ita ɗin kafiya ce da ita? Ni abin da ya bani mamaki, duk ƙaunar da suke yi wa juna, to me ya sanadin rabuwarsu ne? Eh to ni dai bana ce ba. Amma a gaskiya ita Nabiha ta zo gida kusan sau uku. To ka san halin manyan namu, Iyatu ce ke hana ta yi mana bayani. Ta kuma nuna matuƙar na biyo Nabiha ta kashe aurenta. Ta cire hannu a kan lamarina. A zuwa na ƙarshe da ta yi da kuka sosai ta fita. Amma daga baya ita mahaifiyarta ta tuntuɓe ta sai ta ce sun warware matsalar. Ashe irin mafitar da ta samu kenan. Subhanallah, ai tun farko da samu na kai muka tattauna. Kaga sai mu tunkari yaran mu ji matsalar su, da abin ba zai kai haka caɓewa ba. Ita iya tana ƙoƙarinta, mu kuma da sai mu yi namu ta bayan fage. Babu wanda ya ji ko ya gani. Yanzu me matsalar da ɗiyata ta faɗi? Me silar da yasa har ta yi kul'in ne? Ai da yake babu lafiya ma ɗiyar kaɗan. Har yanzu ba mu ji kan batun ba. Dama na barta ta ƙara gyagijewa ne. Amma yanzu tunda iyar ta dawo dole yau mu ji kan batun. Idan na shiga gida yanzu. To kaɗan jinkirta zuwa gobe mana, sai mu taho gidanka a yi bayani dalla-dalla a gaban kowa. Har shi Ahmad ɗin zan taso a gaba. Da ita uwar tasa da ta biye masa. Take ganin ɗanta bai da laifi sai tawa ɗiya. Ai da gaskiyarta duk koma me ya faru, ai ita ɗiyarka ita ce mai babban laifi da ta yi gaban kanta. To ai ta rasa mafita ne, na san kan dole ita ma ta aikata hakan. Ba wai da son ranta ba. To yanzu dai idan Allah ya kai mu gobe zuwa ƙarfe 10 za mu zo don mu samu a fitar da mu a duhu. To Allah ya kai mu lafiya. Ita ma Iyatin bari kawai na lallaɓa ta ta haƙura sai gobe. Ma ji kan lamarin a gobe. Tare da ku gaba ɗaya. Kaga dukkan su ai ba su suka haifi kansu ba. Dole ne su yi mana bayani gamsasshe. Bayan sun yi sallama ne Abba ya dawo gida ya samu Iyat tana faɗan don me Nabiha ta dawo goyon ciki gida. Shi ya haƙurƙurtar da ita don a goben ga Aman ga Biha ga su iyayensu gaba ɗaya, abin sai ya fi armashi. Gari na wayewa Dadi ya ba da umarni a yi maza a shirya fitar, don akwai fitar da za su yi kusan duka ahalin gidan. A hanzarce kuwa Momi ta isa ga kicin ta ba da umarnin haka. Ita kuwa ta isa ga su Ilham don ta samu ta shirya su da wuri su tafi school. Ɗaki ɗaya sai Irshad suka kwana da Hanan da take ta sharar baccinta har gari ya fara haske bata farka ba. Momi na shiga ta duk suna bacci, daga uwa har yaran babu mai alamun farkawa. Hanan ɗin ma wata kwanciya ta yi da gaba ɗaya rigar baccin ta kwashe sama. Ga cinyoyinta nan a fili, sabil haka Momi ta ƙare musu kallo. Wata zuciya ta tambayi Momi, to yanzu saboda Allah idan bayan auren nan Aman ya bar ƙasar, to wa zai rinƙa tashin Hanan ɗin sallah? Kawar da tunanin ta yi ta ƙarasa ta tashi Hanan ɗin, ta kuma sanya hannu ta ɗauki Irshad ta saɓa shi a kafaɗarta. Ta da miƙar da Ilham tsaye ta riƙe mata hannu suka fice. Suna isa bedroom ɗin Momi sai ta shimfiɗar da Irshad da ya fara mutsu-mutsun tashi a baccin. Dama tun kafin ta taso su ta haɗa ruwan wanka a bathroom. Ta kama hannun Ilham suka nufi bathroom ɗin, ta wanke ta tas ta ɗaura mata ɗan ƙaramin tawul. Sannan ta bata toothbrush ɗinta ta ce ta yi da kanta, idan ta gama kuma ta ɗaura alwalar asuba. Shi ma Irshad tsaf Momi ta wanke sa ana yi yana kukan baccinsa da aka katse masa ba tare da ya ishe sa ba. Nishi sosai Momi take a lokacin da ta gama sanya wa jikokin uniform. Ga masu aiki cike da gida, amma tun bayan zuwansu ita take yi musu komai. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Tana zaune da su a dining room, Dadi ya fito zai nufi waje. Ya hango Hajja Zara an dage ana ta ba jikoki feeding. Murmusawa ya kana ya isa wurin ya ja kujera ya zauna. Yana kallon su tare da ƙunshi dariya yanda ya ga hular kan Momi ta karkace. Saboda tsabar yanda Irshad da ke kan cinyarta yake cin abinci ya gigita ta. Hajja Zara ta mai iyali, ya aka yi da fama da 'ya'ya da kuma jikoki? Dadi ya faɗi fuskarsa washe da murmushin tsokana.
Kallon yanayin sa Momi ta yi, sannan ta kau da kai ta haɗe rai tare da cewa, "Lafiya sumul, alhamdulillah. Kuma ai ka san saniya ba ta gazawa da ƙahonta. Don haka ni ban gaji ba sam. Sai ma nishaɗi da hakan ya sanya ni. Don sai suka tuna mini lokacin da nake ganiyar rainon mahaifinsu da ƙannensa. Ya na ga kamar kin ɗauki magana ta a matsayin jirwaye ne. Daga sannu da aiki sai ki ji haushi. Kuma to Allah ya baki haƙuri." Hannu ya sa ya gyara mata hularta da take kallon kudu masu arewa, sannan ya sa hannu ya goge madarar da Irshad ya shafa mata a goshi. Tare suka ƙyalƙyale da dariya shi da Ilham, da ita ma sai a lokacin ta lura da yanayin sanya hular kakarta da kuma yadda Irshad ya yi mata farin gashi, farin goshi da madara a goshinta. Ita kan Momi bata san sanda dariyar take ƙoƙarin riƙewa ba ta kubce mata. Ta biye masu Ilham suka yi ta dariyar, sannan ta ce, "Ai na ƙara gane halin rikicin Irshad. Ba dai na uwarsa ko ubansa ba ne kai tsaye, sai dai a haɗa sa da Jamal sak. Haka ya taso da yana ƙarami. Duk abin nan da nake kuma bai gode mini ba. Tunda ko ɗazun da asuba ina tsoma sa a ruwan zafi da sunan uwarsa ya buɗe baki. Ba nawa ba, ni da nake haƙilo da shi." Dadi ya murmusa ya ce, "Ai ɗa sai uwarsa. Yanzu dai tunda kin hutar da ɗiyata, ai mu babu abin da za mu ce miki sai godiya. Allah dai ya sanya miki a mizani." Amin, idan da gaske kake yi. Daidai nan ne kuma autan Momi ya iso ya gaishe da iyayensa. Sannan ya ja kujera ya zauna don tare duk Julaibib ke kai su school yanzu. Zuwan Abid ne kuma ya sanya dole Abba da Momi suka bar zancen da suke yi. Har gaban motar da Julaibib zai kai su madarasa ta raka su. Tsab da su sai kamshi suke yi, babu ta inda zaka ce ba sa tare da uwarsu. Momi ta sanya hannu ta dafa kansu ta tofe su da addu'a. Sannan ta yi musu fake a goshi ta tsaya har sai da motar ta ɓace wa idanunta. Sannan ta juya ta shige ciki. Shi dai Dadi bai ce ga inda za su ba, amma ya tsaya sosai don ganin sun fita akan lokaci. Momi sai mita take wai daga dawowarsa ya kama fita. Ko hutawa bai yi ba. A cewar ta irin hakan da yake yin na rashin ba kansa hutu ya kamata ya rage, tunda girma ya fara zuwa. Dadi ya kalle ta ya ce, "Yaushe girman ya zo mini, Zara? Dan kawai kina so kan na ƙaro aure sai ki riƙa nuna kamar na tashi aiki. Tsakaninki da Allah ban fi wani yaron dama da lafiyar ƙara aure ba." Ɗaure fuska Momi ta yi ta ce, "In dai an girma a san an girma. Ni gaskiya dai na faɗa maka. Yanzu dai idan ka yi mini kishiya ai Allah ma sai ya tambaye ka. Tunda dai tun ina ummi baka ƙaro ba sai da ka bari na zama jadda tukun." A'a fa Zara, na ƙaro ko kin manta ne ke ce dai kika sanya ni gaba. Har amaryata ta ce ni ba adali ba ne ta tsallake ta bar miki gidanki. Dan Allah ni dai ka bar faɗi ni na kashe maka aure. Kar ka sa wasu su yadda. Ni da sai bayan kun gama raba abin faɗin ku sannan na ji labari a gari. Banda abin ka ai da ka bari kawai ta kai ka ƙara kotu akan tana ƙara ka ƙi mata yadda za ta samu rabo. Sai ni kake yi wa da abin ai sai ya fi ƙayatarwa. Kai jama'a, Badariya dai ta so haihuwa a gidan nan kuma Allah bai bata ba. Ƙila ko ta dace a inda aka yi auren oho mata. Ni dai bari na tashi na ƙarasa shiryawa. Kar na biye maka tunda yau na ga alama tsohuwar zuma ce ta motsa. Ka dawo da ita ku ƙara jaraba sa'ar ku ko kwa dace da rabo na alkhairi. Na kuma yafe mata sharrin da ta yi mini da ta riƙa yaɗa ni na hana ta haihuwa a gidanka. Fuska ɗauren Momi ta tashi ta bar wurin ta bar Dadi yana dariyar lamarin. Ɗauki ba daɗin da suka sha da amaryarsa Badariya. Iyatu kan bayan ta gama shirin kwanciya sai ta raɓa ta kwanta kusa da Biha da ke ta mutsu-mutsu bacci ya ƙi zuwa. Tsaki ta ja tare da cewa, "Ni fa kin ishe ni da muƙursu. Kuma sarai dai na san abin da ya hana ki bacci. Tunda a baya ba haka kike ba, da kin kwanta kike baccin ki." Ai dama ni na san za a rina wai an saci zanin mai lalura. Jin irin fassarar da Iyatu ta yi mata sai ta nutsu, ta daina muƙurƙusu tare da addu'ar Allah ya kawo mata bacci ta yi ta hutawa ranta. Ba daɗewa kuwa sai baccin ya yi gaba da ita. Cikin bacci Iyatu ta ji an ƙwaƙume ta. A firgice ta farka tana jan addu'a ta ce, "Kar dai a ce Dannau ne ya danne ni, ni Mairo." Tunawa da ta yi tare da Biha suke a gadon yasa ta fahimci ita ce ta ƙwaƙume ta. Don haka bata jira wata wata ba ta ɗaka mata duka tana faɗin, "Ke ɗaga ni baiwar Allah. Wato yanzu ki ce tsarin baccinki ya sauya. Banda haka Ai ke kan ba ma kya so a raɓe ki balle har ki raɓo ni. Gaskiya da alama a ƙasa zan dinga kwanciya kan katifa. Dan ba zan zauna ki ƙarasa ni ba ki yi wa Sule asara. Dan ke ai da taki uwa a raye. Shi kwa ɗan maraya daga ni sai shi muka rayu babu wa balle ƙani. Biha dai ta yi tsit ta ƙi cewa uffam. Duk kuwa da mitar da Iyatu ta ɗau lokaci tana yi akan wai Biha ta gwabce mata kwankwasonta. Zafi yake mata. Bayan gari a waye, Abba dai bayan gari ya waye. Abba dai ya faɗa wa Umma za su yi baƙi a shirya tambansu, amma bai faɗi ko su waye ba. Haka Umma da maids ɗin gidan suka zage suna ta faman kwasar aiki. Ƙarfe 10 saura mintuna 3 a ƙofar gidan su Biha ta yi wa jama'ar gidan su Ahmad. Duk sun shiga halin son jin ba'asi amma Abba ya yi shiru ya ƙi cewa kowa alif. Mai gadi ya buɗe gate suka shige ciki. Suna ƙara mamakin sanadin da ya sa Dadi ya kwaso su. Suka yi sammakon zuwa gidan da farar safiya. A cikin gida ma Umma da Momi an dai gaisa sama-sama ba kamar a baya ba. Kafin zuwan Momin ta raba Biha da yaranta. Abba ne ya musu iso har zuwa faɗin Iyatu da ta bulala wa turawan wuta ɗan Borno. Tun safe daman Abban ya faɗa mata suna da baƙi, kuma dama ita ɗin ba baya ba wurin wanka da sassafe. A kashe ɗauri mai kama da na Barmani. Hakan ce kuwa ta faru bayan sun isa cikin falon. Iyatu suka ganta a zaune ta ƙame. Gefe ɗaya kuma mai aiki ce take linke hijabin da Iyatu ta gama sallan walha da shi. Din gangamin nan da ake shirin yi, Amin ya fahimci nasu ne shi da Biha da ke satar kallonsa. Shi ɗin ma kallonta yake yi kansa tsaye tare da ƙara nazarta. Yanda duk ta yi wani iri ga wani fari fayau da ta yi. Saɓanin baya da kalar take da ɗan duhu kamar ta 'yan Sudan. Dadi ya umarci Aliyu da ke zaune kusa da Jamal da ya buɗe taro da addu'a. A natse yake kwararo addu'a. Iyatu har da limshe ido ta jikinta yana zubo ruwan Larabci. Ta ji jikanta yana zubo ruwan Larabci duk da bata fahimta. Amma kasancewar yare ne mai daɗin sauraro. Sai ta ji har hawaye yana barazanar zubowa daga idonta. Dadi ya yi gyaran murya, ai kuwa duk hankalinsu sai ya dawo kansa ya ce, "To alhamdulillah, zuwa yanzu dai na san duk kun fahimci abin da ya tara mu a nan wurin. Wasunku kuma har yanzu suna buƙatar ƙarin bayani. To wannan zama mun yi sa ne don jin ainihin tartibin abin da ya raba auren ɗiyata Nabiha da ɗan uwanta Ahmad. Muna roƙon Allah ya sanya wa zaman albarka ta da samun matsayin da za ta zamo alkhairi a gare mu da su ma'auratan baki ɗaya." Iyatu ta ɗaga hannu sama kamar dai yadda yara suke ɗaga hannu idan malami ya yi tambaya a makaranta. Dadi ya juyo gare ta cikin girmamawa ya ce, "Mama, kina da magana ne?" "Eh, ina da magana kam." "To bismillah, muna jinki." "Alhaji, ya na ga hadda bare ne a cikin zaman namu? Dan ka gani ban san fuskar waɗannan yaran mata ba. Kuma wannan zancen da za mu tattauna abu ne da yake buƙatar sirri. Shi yasa ma ko Muhammad na sa aka tura sa kasuwa. Ita kuma Ikram ta tafi makaranta." Dadi ya kai duba zuwa ga yaran matan da Iyatu ke magana a kansu. Nan fa ya arba da Hanan da ke ta raba idanu, ga kuma Afra matar Jamal da ita ma ta yi zukuɗi tana jiran jin ta ina za a fara. Kai tsaye Dadi ya ce, "Eh, kuma gaskiya ne mama. Wannan tsinkayen naki tsinkaye ne mai kyau. Amma ba bare ba, duk gida ne. Afra, ku ɗan koma faɗin Hajiya ku jiraye mu a can dan Allah." Iyar ta ce, "Idan kun je kuma kuna ma iya kunna kallo don ya ɗebe muku kewa. Ai kun ma huta da jin abin da bai shafe ku ba, balle ya sa ku cizon yatsa ko zubar hawaye." Jiki ya tsafale Hanan da Afra suka tashi suka fice daga falon. Afra ɗauke da ɗanta Naufal da ya maƙi shiru sai fama da ‘yan ƙananan koke-koke yake yi. Momi sai cin magani take a ganin ta an ci wa ɗiyarta da surukarta mutunci. Amma dole ta cije don kar ta nuna mijinta bai isa da ita ba. Iyar ta murmusa ta ce, "To alhamdulillah. Ka ga nan duk imu imu ne, babu ta yanda za a yi kai zancen ya yaɗu a gari. Don Allah Alhaji, ina mai bada haƙurin shirman da Nabiha ta yi. Babu sanya hannuna a ciki sam, sai dai na san kan ba za a rasa shawarar uwarta Saratu ba a cikin zancen." "A'a, kar ki damu mama, sam ni ban zarge ku ba, tunda na san halin ɗan yau. Ai shi Ahmad ɗin shine babba, amma kin ga ya kasa yin shawara da ni ko mahaifiyarsa, sai dai kawai mu ji abu a gari." Juyawa Dadi ya fuskanci Nabiha. "Matso nan gabana kin ji ɗiyata? Ki saki jikinki, ni har a zuciyata na san ba za a ce lamarin nan ke ce mai laifi ba. Ga babban mai laifi nan tunda ai shi ne babba." Ya miƙa hannu alamar kira tamkar dai yana kiran Ilham ba Biha ba. Da rarrafe kuwa Biha ta isa gaban Dadi ta zauna. Kanta a ƙasa tana zubar da hawaye.
Kina son mijinki? Ɗaga kai ta yi alamar eh. To me yasa kika fanshi kanki daga aurensa? Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, ba komai. Iyar ta jefe ta da wata 'yar fulawa da ke kan center table. Ka ji mutuniyar banza ko? Wai babu komai. To kina nufin raini ne yasa kika aikata mana haka ko me?
To masu saurare, za mu dakata a nan.